Wannan haka sunnan Allah yake. Akabira mujrimiha, manya-manyan gari su ne mutanen banza masu fara da gaskiya. Su ba su bukatan gaskiya, suna bukatan a bi ra'ayinsu ne. To shi malam wanda kuma yake tsaya kan gaskiya ba zai bi ra'ayinsu ba. To a wannan za a samu damuwa, za a samu disagreement. Don haka dole fada zai samu kenan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kowane annabi manya-manya abokanan adawansa zaka cewa daga cikin manyan gari ne. Ina fata muna fahimta. Saboda me? Saboda ya saba wa abin da suke so na daga cikin shari'ar Allah da umarnin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul Isra, yana cewa wa iza aradna an nuhlakal qaryatan, sai ce me? Amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa hakka alaiha alqaul, ce fadammarnaha tadmira. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Isra. Yace wa iza aradna an nuhlakal qarya, idan muna nufin mu halakar da wata alƙarya, Allah ya ce amarna mutrafiha, abin da muke fara yi shine sai mu umarce mani'imtar wannan alƙarya, fa fasaqu fiha, su yi fasikan jikin wannan alƙarya. Shi ma wannan ayan kaga zai na salo da wannan ayan da muke karanta. Allah sai ya ce sai mu umarce su su yi fasikanci. Bi ma'ana zaka fahimci cewa kaman umartar su Allah yake akan su yi fasikanci. A'a, amarna mutrafiha, sai mu ba wa mani'imtan garin umarni ko mu umarce su da da'a ga Allah, sai su saba. Yayin da sun saba, wannan saba wasu ga umarnin Allah sai gadar musu fafasa fiha, sai su yi fasikanci a wannan garin. A dalilin wannan fasikancin dan saba umarnin Allah kuma Allah ke cewa fa haqqa alaiha alqaul, sai zancen da dama tun a lallauhil mahfuz Allah ya rubuta za halakar da su, sai ta tabbata musu. Fadammarnaha tadmiran, Allah ya ce sai mu narkake su narkakewa. Ina fata muna fahimta. Don haka kenan wannan shine salon Allah subhanahu ta'ala inda yake mu'amalantan annabawansa da kuma makiyansa. Bi ma'ana masu kuma shi damuwa su ne manyan gari. Allah ke cewa wa ma yamkuruna illa bi ke wa makirce face kawunansu. Saboda ka'idan Allah, wa yamkuru wa yamkurullah, shine ka'idan Allah. Yayin da kake wa mutumin Allah makirci, to a lokacin kuma Allah yana warware makirci. Wa yamkuru wa yamkurullah. In sun yi makircin, Allah zai mai da makirci, domin makirci iri biyu abin so ba. Ma'anan almakaru shine hikima, wayo, tsari wanda zai kai ka zuwa ga abin da kake buƙata. To ya rige wannan tsari kasance kyakkyawan tsari ne ko tsari ne wanda zai kai ka zuwa ga cin nasaran da yake abu mai kyau, wanda sai zama makirci mai kyau. Ko kuma makirci ne ko tsari ne ko wayo ne wanda zai kai ka zuwa ga cutarwa ko biyan bukatan ka wanda yake mummuna. To a wannan lokacin kuma sai zama mai, sai zama makirci mummuna. To shine ya sai Allah ke cewa yamkuruna wa yamkurullah, suna yin makirci bi ma'ana mummunan makirci ga annabin Allah. Wa yamkurullah, Allah kuma na yin makirci, ma'ana yana warware makircin a kansu, ko kuma yana mayar da menene ƙarshen makircin, sakamakon makircin su zuwa kawunan su. Don haka makircin Allah abin yabo ne, shine warware me, warware makirci mai makirci mummuna, shine makirci abin yabo. To don haka Allah ke cewa wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, ai ba wanda suke wa makirci face kawunan su, domin yayin da suke yin makircin Allah na warware makircin a kansu. Amma wa ma yash'urun, ba su san cewa kansu suke wa makirci ban ji Allah. Allah subhanahu wataala ke cewa wa idza ja'atuhum ayatun, yayin da ayoyi suka zakke musu wayannan mutane, imma aya ta abin da ake karantawa daga Alkur'ani, imma aya ta wata alama wanda ke nuna cewa akwai Allah, kaman sama, kaman jujjuyawan dare da rana, kaman ruwan sama, kaman sanyi, kaman zafi, kaman hikima dai na Allah wanda suke iri-iri da ke nuna cewa akwai Allah. Yayin da ya je musu kalu, zaka suna cewa lan nu'mina, ba za mu yi imani ba, Hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, sai fa an kawo mana irin abin da aka kawo wa manzannin da suka wuce kafin zuwan mu. Abin da suke nufi da sai an kawo musu irin wannan, bi ma'ana suna nufin wata mu'jiza ne wanda za manzon Allah zai nuna masu cewa shi lallai manzon Allah ne. Kamar yadda mun sa Annabi Salihu ya zo da taguwa daga dutse. Annabi Musa shi kuma me ya zo da itace ko sanda na koma macijiya, hannunsa ya koma fara fat. Annabi Isa yana warkar da wurago, yana warkar da makafi, yana warkar da masu ciwo, hatta matattu Annabi Isa na daga su. Da irin wayannan Annabi Nuhu, menene, Annabi Dawuda shi kuma bai yana jin tasbihin tsuntsaye, yana jin tasbihin duwatsu, yana yin tasbihi duwatsu da tsuntsaye yana taya shi kuma yana ji. Sa'an nan halanna lahu, an tsawaki mishi mai duwatsu da kuma ƙarfi, halanna lahu hadid. Allah ya ce mun sauƙaƙe mishi ƙarfi, inda maƙeri zai sa ƙarfe a wuta ya yi ja kafin ya dake shi ya lankwasa shi da yake so. Annabi Dawuda ba sai ya saka ƙarfe a wuta ba, zai lankwafe ƙarfen inda yake so ya yi rigan yaƙi da shi. Irin wayannan mu'jizan su suke buƙata. Ce ba za mu yi imani ba lalai sai an zo muna da irin abin da aka kawo manzannin suka wuce kafin zuwan mu. Allah ke cewa a Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, ai Allah ne mafi sani dangane da inda yake ije manzancinsa. Wannan aya abubuwa guda biyu suke inkarinsa. Abu na farko, ba su yadda da Alkur'ani ba matsayin littafi ne daga Allah zuwa ga manzon Allah zuwa gare su, ba su yadda ba. Abu na biyu, in ma sun yarda da Alkur'anin to ba su yarda da manzon Allah ya kasance shine manzon Allah ba. Me yasa ba turo wani daga cikin su wanda yake shahara ba shahararre mai mulki ko mai dukiya cikin su ba sai shi? Ina fata muna fahimta. Don haka wannan shine babban damuwarsu, manzanci da kuma kanshi Alkur'ani ba su yarda da shi ba. Allah subhanahu ta'ala kuwa ya ba su amsa cewa ai idan ba ku yarda da shi ba, domin abin daga cikin abin da suke bara kama cikin Suratul Furqan, qala allazina kafaru ko laula nunzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan. Ce dan me ya dan me da Alqur'ani ya an kuma shi da ba sa kuma shi Alqur'ani su gutun ba, kurin mu ji cewa ya je ya karbo Alqur'ani ne ya kawo, amma suna ce kurin abu kaza ya faru, aya ta sauka, Allah ya ce kaza, shikenan ba za a sake sauko ta aya ba, sai wani abu ya sake faruwa kafin wata aya ta sauka, shi ba sai da wannan tsari. Ai annabawan da suka shure ba haka ake musu ba. Annabi Musa ba ya je ba ne ya karɓi Altaura su kutun gaba ɗayan sa ba. To dan me shi ba kuma shi da Alqur'ani laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan, dan me ba sa kuma shi Alqur'ani su kutun gaba ɗaya ba? Allah ce kazalika, kamar hakan nan muka saba da Alqur'ani daki daki ɗin nan, Allah ce mai wannan ne linuthabbita bihi fu'adak, don mu tabbatar da kirjinka ne akan Alqur'ani, ka gamsu cewa daga Allah ne. Duk wata matsalan da ya zo ya ricabe ko rasa inda za ku yi, aya sai ta sauka ta magance wannan matsalan. Yanzu an wuce kenan, duk matsalan zai faru ila yawmil qiyamati ga magani. Ya ce mun yi wannan ne don kirjinka ya samu natsawa da shi. Warattalnahu tartilan, sa'an nan muka karanta shi zuwa gari ka karantawa daki daki. Allah ya ce wala ya tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqq. Yace wallahi ba ma zuwa maka da wata misali na daga wayannan ayoyi na hukunce hukunce yan nan illa ji'naka bil haqq, face mun zo maka da shine gaskiya. Sai mun zo maka da gaskiya. Wa ahsanu tafsira, da kuma mun zo maka da mafi kyawun fassara. Don haka kenan Allah subhanahu wataala sai ya ba su amsa da cewa mun yi wannan ne don mu tabbatar da ƙirjin manzanmu, mu tabbatar da shi akan saƙon da muka bashi, sa'an nan ya zama ya magance duk matsalolin rayuwar da ake fuskanta a duniya. Shi yasa cikin suratul Isra Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal.
Ya ce wallahi da gaskiya muka saukar da wannan alkur'ani, anzalnahu, da gaskiya ne muka saukar da shi sukutun tun daga lallauhil mahfuz zuwa baitul izza sama ta huɗu. Wa bil haqqi nazal, sa'an nan da gaskiya muka saukar da shi kaɗan kaɗan daga sama ta huɗu kuma zuwa gare ka, aya aya, sura sura, da gaskiya muka saukar da shi. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa wannan shine tsarin saukarwa na Alkur'ani wanda Allah ya saukar da shi daki daki don ya tabbatar da manzon Allah a bisa digadigansa. Don haka su suna musun haka. Allah ya ce wa Qur'anun qara'na menene ta fa wa Qur'anun ko qara'nahu litaqra'u 'ala nasi ala mukthi wa nanzalnahu tanzila.
تنزيلا.
Yace wa Qur'anu, Qur'ani abin karatu. Allah ke cewa da qara'un taqra'nahu wanda muke karanta shi.
وقرآنا فرقناه.
Wa Qur'anu faraqnahu, Qur'ani ne wanda muka rarraba shi daki daki da takara'ahu ala nas, don kai ka karanta shi ga mutane ala muktin, a bisa jinkiri kaɗan kaɗan, ba kurun lokaci guda ba. Haka mun tsara Alkur'ani, in ji Allah subhanahu wataala, don ya magance matsalar rayuwanku lokaci bayan lokaci tsawon shekara 24. Wa nanzalnahu tanzilan, kuma mun saukar da shi saukarwa, in ji Allah subhanahu wataala. To don haka wannan shine babban kalubalen su, rashin yarda da Alkur'ani zuwa ga manzon Allah. To shi ne ke ba su wannan hukunci ko ba su wannan amsan, ga dalilin da yasa aka saukar da shi. Kuma ko ba kuma su kansu shaida ne, in sun wani abu fitsaranci, aya sai ta sauka a ba labarta wa manzon Allah fitsarancin. Sa'annan idan makirci ne, a labarta wa manzon Allah makircin, sa'an sanya mashi mafita. Na daga cikin rahama ta sauka da Alkur'ani kaɗan kaɗan, hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Ai addu'a suke a Darun Nadwa a garin Makka, ya za su yi dangane da manzon Allah ya dame su. Shi ne Allah ya ba mu labara cikin Suratul Anfal, wa yamkuru bika allazina kafaru, ko eh eh wa yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin.
أو يقتلوه.
Sai wannan ko su kore shi, ko su daure shi rai da rai, ko kuma su kashe shi. Sai wannan shine ayan da muka karanta na sai ya sauka ya labarta wa manzon Allah, tana ce to yanzu kuma ka yi hijira ka bar Maka ka koma Madina. Daga cikin rahmaniya tonan asiri ne zuwa gare su, suna tunanin cewa ai kaɗan kaɗan nan buƙatar su baya biya, duk abin da suka yi aya sai ta sauka ya tone musu asiri, yasa ba su buƙata. Suna buƙata ya je ya zo da Qur'ani su kutun a iya tunanin su, in zo da Qur'ani a jumlace to ko da sun cika da laluran su na makirci ba magana ba da labari, kuma ba za a tone musu asiri ba. Kuma Allah ya ce to mun yi wannan ne don tone musu asiri da kuma sanya maka mafita yau da kullum don mu tabbatar da kirjinka. Dangane da me? Dangane da kuma manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce me Allah ke cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ai dangane da manzancin manzan Allah kuma Allah ne mafi sanin inda yake ajiye manzancinsa, ya fi kusan wane ne ya fi dacewa da wannan manzanci, ya fi kusa ne, don shi ne ya halicce ku, shi ya komai naku. Haka Allah ya sani wanda ya fi dacewa da wannan manzanci ta manzan Allah. Daga cikin maganganunsu suna faɗa cewa a dan yaya wa qalu laula nunzila hadzal qur'an ala rajulin min alqaryatayn azim, dan me ba saboda wani alqur'ani a bisa wani shahararren cikin mu daga cikin garin Makka ko garin Taif ba? Dan me bai zama mutum ne da kowa san shi, mai mulki ne ko mai dukiya wanda yake mai jama'a ne, shi za ba shi wannan manzancin ba? Dan me ba shi ba ne an saukar da ga shi ga wannan Allah? Dan me bai wannan ba? Allah sai na tambaye su, ahum yaksimuna rahmatu rabbik, shin su ne suna raba rahaman Ubangiji? Ahum yaksimuna rahmatu rabbik, su ne suke raba wannan manzancin ga mutane? In ji Allah ya ce ka tambaye su, su suke raba manzanci ga mutane? Allah ce ba su ba ne. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba rabansu da rayuwansu kai da komowansu a rayuwa ta duniya.
Wani mai zama mai arziki, wani talaka, wani mai kuɗi, wani wanda ake mulka, wani shugaba, wani mabiyi, wani mai dangi, wani mai ƙananan dangi, wani kyakkyawa, wani gashin nan bai kai shi kyau ba, wani mara lafiya, wani mai lafiya, wani mai arziki, wani kuma bai da arziki. Allah ce mu muke yin wannan. Allah ce muna yin wannan ne a fil hayatid dunya, a rayuwa ta duniya, wa rafana ba'dahum fawqa ba'dhin daraja. Sa'annan wasu shashin mun daga su, mun ba su daraja sama da wasu shashin, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan, saboda shashin da suke masu daraja su da kewayen da suke ƙasa a daraja a matsayin leburan da za su musu aiki, inji Allah. Allah ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ai rahama Ubangijinka, bi ma'ana shi wannan annabta shine rahama Ubangijinka, shine mafi alkhairi da duk abin da suke tarawa na dukiyar da suke tunanin sai mai dukiya ne za a bashi wannan annabta. Allah ce mu muke rabawa. A sun da sun zama masu dukiyan, su wane ne, wane ne ba su dukiyan? Da sun zama shugabannin, waye mai da su shugabannin? To me yasa ba cewa Allah dan me ya mai da su shugabanni ba? A wannan gefen sun yadda Allah ne mai raba, mai kasabta ma'ishatahum fil hayatid dunya, wannan sun yadda. A suratul Mumin Allah ya tambaye ke cewa wala in sa'altum, da zaka tambaye su, man bi yadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mallakan dukkan komai a hannunsa yake, wa huwa yajaru wa huwa yajiru wa la yujaru alayhi, shine mai rinjayarwa ba a rinjaya a kansa. Da zaka tambaye su, Allah ya ce wallahi za su ce maka Allah ne. Allah ya ce sun yadda cewa mallakan dukkan komai a hannun Allah yake. A ƙarƙashin wannan yardan ne ma da an mai da su shugabanni sai sun yadda, sun gamsu cewa lallai su shugabanni ne. Amma yayin da an fitar da wani annabi kuma ba su yarda da wannan kason ba. To kaga wannan ai zalunci, wai son kai ne da zalunci. Shi na Allah subhanahu wataala yake ba su amsa. Ai Allahu a'lamu yaj'al, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda yake ajiye manzancinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shakka babu ba tura shi manzo ba, sannan an dirje shi, an tace shi, an zaɓe shi cikin zaɓaɓɓu kafin an tura shi an ba shi annabta. Kamar yadda mai kuɗin da sun zama su shugabannin, lalai Allah ya keɓance su da wannan shugabancin ne a bisa hikima tashi cewa wannan shugabanci ne fi dacewa da su. To haka kenan manzancin Allah ya ga cewa ya fi dacewa da manzan Allah ne Annabi Muhammad, shi yasa an bashi. Hadisi ya tabbata daga Wasila bin Asqa, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala yana cewa inna Allah astafa min walad Ibrahim Isma'il. Lallai ku sani Allah ya zabi annabi Isma'il cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim. Allah ya keɓance annabi Ismail da wata zabi ta musamman a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim, ko ba komai an zaɓe shi an mai da shi garin Makka, da shi da annabi Ismail ne suka gina ɗakin Ka'aba ko suka sabanta ginin ɗakin Ka'aba. Da haka Allah ke cewa ya fifita annabi Ismail da wa a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim, ko ba komai sai kasance manzon Allah fiye yin halitta sai fita tsatson annabi Ismail. Wannan shine zabi. Allah ke cewa wasafa min bani Isma'il bani Kinana. Allah ke cewa sai ya zaɓi bani Kinana a cikin tsatson ‘ya'yan annabi Ismail. Manzala sai ya ce wasafa min bani Kinana Quraishin. Allah sai ya zaɓi Quraishawa kuma a cikin bani Kinana. Wasafa min Quraish Banu Hashim. Allah sai ya zaɓi Banu Hashim a cikin Quraishawa, su na musamman. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wasafani min bani Hashim. Ni kuma Allah sai ya zaɓe ni a cikin zuriyar Banu Hashim. Ba wani cikakken ɗa'iri na. Kaga wannan na nuna cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zaɓe shi ne ta musamman. Ruwayan Abdullahi bin Abbas ya nuna cewa ma ba shi ba kawai, hatta danginsa da garinsa da yarensa sannan an zaɓe.
In ji ruwaya hadisi, in ji manzon Allah a ruwayan Abdullahi bin Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas yake cewa sahabbai sun zauna suna tattaunawa dangane da dangantaka. Manzon Allah sai ya ji su. Shi Abdullahi bin Abbas yake cewa ai balagahu sallallahu alaihi wasallam ba'd ma yaqulu an-nas. Shashin abin da mutane ke faɗa na daga dangantaka sai riske, sai ya shiga kunnen manzon Allah, ya ji abin da sahabbansa suke faɗi. Fasa'ada al-minbar faqal, nan take manzon Allah sai ya haye minbarinsa, sai ya ce man ana, ga sahabbai a gabansa, sai ya ce wane ne ni? Qalu anta rasulullah, in ce ai kai manzon Allah ne. Qala, sai ya ce ana Muhammad bin Abdullah. Abin da yake so su faɗa kenan. Sai ya ce ni ne suna na Muhammad ɗan Abdullah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin Abdul Muttalib, ɗan Abdul Muttalib. Sai ya ce inna Allah khalaqa khalqan, Allah ya halicci abin halitta gaba ɗaya mutane, faja'alani min khairi khalqihi, sai ya sanya na dukkanin halittansa ni ne mafificin su. Duk halittan Allah gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa daraja, in ji shi. Sai ya ce waja'alahum ko qaryata waja'alani farqatai, sai ya sanya su firqa firqa, yanki yanki. Sai ya ce faj'alani fi khairi firqa, sai ya sanya ni a yanki na, yanki na fi yankin kowa alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khalaqal qaba'il, ya halicci kabila kabila, ga kabila kaza, ga kabila kaza, ga kabila kaza. Sai ya ce faj'alani fi khairi qabila, sai ya ce sai ya sanya ni a kabilan da sun ya fi kowane kabila alkhairi. Wannan aya wa hadisi na tabbatar muka cewa Larabawa sun fi kowa, sun fi kowace kabila alkhairi. Larabci ya fi kowace kabila alkhairi, ji manzon Allah. Ya ce sai ya sanya ne mafificin kabila ita ce Larabci. Sai ya ce waj'alahum buyutan, ya sanya kuma gida gida, kowa da gidan shi, kowa kowane mutane da gidansu. Sai ya ce faj'alani fi khairuhum baitan, sai ya sanya nawa gidan ya fi gidan kowa alkhairi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ana khairukum baitan, ya ce gidana ya fi gidan kowa a duniya. Wa khairukum nafsan, zuciya na yafi zuciyan kowa tsarki da alkhairi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ruwan ka cewa killan lalle manzon Allah ko annabi Muhammad ba ba shi annabta ba fa sannan Allah ya dirje zababben zababbu ne, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan ruwaya. Ruwaya na ƙarshe, ruwayan Abdullahi bin Abu Huraira ko Abdullahi bin Mas'ud, yana cewa radiyallahu anhu, Allah kare da gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna Allah nazara fi qulubil, shi Abdullahi bin Mas'ud kenan, ya ce inna Allah nazara fi qulubil ibad, Allah sai kalle zuciyan bayinsa gaba ɗaya, fa wajada qalbul Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul qulub, sai ya ga zuciyan Annabi Muhammad ita ce zuciyar ta fi kowane zuciya tsarki, don haka sai ya bashi annabta. Fastafahu li nafsihi, sai ya zaɓe shi don kansa, ya bashi manzancinsa. Fa ba'athahu bi risalatihi, sa'an nan sai ya tura shi da sakonsa a matsayin manzo. Thumma nazara fi qulubil ibad ba'du, sa'an nan sai ya sake kalla ya duba zukatan shauran bayi bayan wannan, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Sai ya ce ba da kalbi Muhammad, bayan zuciya ne Muhammad, fa wajada qulubu ashabi khairal qulubil ibad, sai ya ga zukatan sahabban manzon Allah ya fi zukatan dukkan bayin Allah gaba ɗaya alkhairi, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Fastafahu li nafsihi, don haka a ya ce faj'alahum wazara'ahi, sai ya sanya su sun zama waziransa, su ne masu taya shi aiki, su ne masu taya shi yaƙi, su ne masu taya shi tabbatar da wannan addinin Allah subhanahu wataala, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Yuqatiluna ala dinihi, Suna yaƙi tare da manzon Allah a bisa addinin Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce famara almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasan. La ilaha illallah. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa duk abin da sahabbai suka kalla matsayin mai kyau alkhairi ne, to shi Allah ke kallo a matsayin abu alkhairi. Duk abin da sahabbai sun haɗu sun yi da wannan abin alkhairi ne, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wallahi abin Allah na kallon shi a matsayin alkhairi. In ji Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wa mara ausayya, abin da suka kalla cewa wannan abu ne mummuna, fa huwa inda Allah sayyi, ya ce wallahi ko a wurin Allah wannan abin mummuna ne. Wannan kuma shine ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lalle al'umma ta sahabbaina ba za su taba haɗu akan abin da yake ba alkhairi ba. Bakin su yaɗu akan abu ya kasance abin ba alheri ba, ba za da ce ba za yi haka ba ga sahabbaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan na tabbata maka da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zababben zababbu ne. To shi na wannan aya sai yake cewa ai Allahu a'lamu hayth yaj'alu risalata, Allah ne mafi sanin inda yake ajiye manzancinsa, kamar da yake fara can wal menene wa menene Allah subhanahu yake cewa wa khairu rabbika menene wa a wannan ayan da Allah subhanahu wa yake faɗa wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ai rahmar Ubangiji na annabta shine mafi alkhairi da abin da duk suke tarawa na daga dukiya. Allah ke cewa Allah ne mafi sanin inda yake ajiye manzancin sa, sai ce sayusibul ladina ajramu sagaru inda Allah, lallai kaskanci daga Allah zai tabbata kan wanda suke masu laifi, masu getare dokokin Allah, wa azabun shadidun, da azaban da yake mai radadi, bima kanu yamkurun, saboda abin da sun kasance suna yi na makirci. Sai Allah ya ce mi
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Na'am.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Na'am.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Na'am. Subhanahu wataala yana cewa wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk mutumin da Allah ke son ya shiryar da shi, to shikenan yashrah sadrahu, Allah sai ya buɗe kirjinsa lil islam domin musulunci, musulunci sai ta shiga cikin wannan zuciya din. Allah ya ce wa man yuridu an yudillahu, wanda kuma Allah ke so ya batar, ya ja'ala sadrahu dayyiqan, lallai Allah sai ya sanya kirjinsa suke zama cikin kunci, harajan matsatsi, ka annama yas'adu fi sama, kai ka ce wanda yake hawan sama ne. Allah ke cewa kazalika yaj'alu Allahu rizqa 'ala allazina la yu'minun, kamar haka ne Allah ke sanya kazamta a zukatan wanda suke ba su imani ba. Allah subhanahu wataala ke cewa duk mutumin da Allah ke so, to shine Allah ke wadata shi, azurta shi da musulunci. Wannan aya nuna maka cewa lallai shari'a a hannun wa yake? A hannun Allah ne. Yayin da ka kanka shiryayye, ka kanka ka fahimci sunna, wallahi ba wayanka ba ne, ba iyawanka ba ne, gamdakatar ne na Allah subhanahu wataala. Allah kuma wannan alama ce kan cewa Allah na son ka ne. Allah ke cewa duk mutumin da Allah ke nufin sa da alkhairi ya shiryar da shi, to abin da nake yi ya shirah sadarahu lil islam, Allah sai ya buɗe kirjinsa ya saka mashi musulunci. In musulmi ne, Allah sai ya buɗe kirjinsa ya saka mashi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bidiya ba. In mai bin sunna ne, Allah sai ya buɗe kirjinsa ya saka mai son bin gaskiya, ba son zuciya ba. Allah subhanahu wataala yake cewa amma wa man yuridu an yudillahu, wanda Allah ke so ya batar kuma ya ja'alu sadaran bayyikan, Allah sai sanya zuciyar ya zama mai kunci, harajan matsatsi ainu. Allah ke cewa ka annama yas'adu fi sama, kai ka ce mai hawan sama ne. Ka san wanda yake hawa tudu ya gama hawa mai zai yi banda haƙi? Ba abin da zai yi sai haƙi.
Wannan ayan daidai yake da ayan da ke cikin suratul Zumar da Allah subhanahu wataala yake cewa afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islam, Allah ke cewa fa huwa ala nurin min rabbih, Allah ke cewa fa wailul lil qasiyati qulubihim, Allah ke cewa min zikrillah, Allah ke cewa me ulaika fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, ce ulaika fi dhalalin mubin. Allah ke cewa afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islam, mutumin da Allah ya buɗe kirjinsa domin musulunci, fa huwa ala nurin min rabbihi, yana kan wata haske a bisa daga wurin ubangijinsa, akan hasken yake bi, sun yi daidai ga mutumin da zuciyarsa ya ƙeƙashe, wanda Allah ma na tsine masa, fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, ga wayanda Allah ke tsine musu saboda ƙeƙashin zuciyarsu daga barin ambaton Allah. Allah ce ulaika fi dalalin mubin, irin wayannan su ne wanda suke mai suna cikin bata wanda yake mabayyanin bata. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Hujurat, inda Allah ke mana ba mu bayani akan abin da ya shafi karɓa sako ko karɓa magana ba tare da bincike ba. In Allah na son ka, Allah sai sanya maka son addini, sai sanya maka son imani, Allah sai soyatar da imani a zuciyanka. Allah ke cewa wa alamu anna fikum rasulullah, sai ya ce me law yudiukum fi kathirin min al-amri la'antum, sai ya ce me walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa karra ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ce ulaika humur rashidun. Laki a'a, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ne sai ya sanya imani, soyayya menene son imani a zuciyanku, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata zuciyanku da imani, wannan aikin Allah ne. Sa'annan wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, sai ya sanya muku kyaman fasikanci, ya sanya muku kyaman kafirci, ya sanya muku kyaman sabon Allah subhanahu wataala. Allah ce a maka wannan masu wannan sifan, Allah ce ulaika humur rashidun, wayannan su ne wanda suke shiryayyun bayi inji Allah. Shi yasa daga cikin hikima da rahaman na Allah yawa manzon Allah, ka kalli suratul Sharh, me ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim? Sai ce alam nashrah laka sadrak, shin ban buɗe kirjinka ba inji Allah subhanahu wataala. Alam nashrah laka sadrak, ba mu buɗe kirjinka ba inji Allah subhanahu wataala. Wa wadana anka wizrak, duk wani nauye-nauye mun kawar da shi daga barinka inji Allah subhanahu wataala. Kaga shi kanshi Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gamdakata Allah ya mishi, an buɗe mai ƙirji, an sa mishi duk fahimtar komai na alkhairi.
Na'am.
Daga kai ma wannan alama ce kan cewa in Allah na son ka, to haka Allah zai maka.
Na'am.
Ya son so mene ya sa kana mai son addini, kana mai son imani, kana mai son karatun addini, kana mai son shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan sai ka maida al'amarinka zuwa ga Allah, ka gode ma Allah subhanahu wataala. Wannan gamdakatar ne na Allah subhanahu wataala. Ina fata muna fahimta. Don haka Allah subhanahu wataala yake yana duk yake buƙata ga bawansa da alkhairi. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka wannan, Allah ya maka wannan, mazala ce to wannan lale ko shakka babu an tabbatar da daga ganka kenan akan tafarkin Allah. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, ana bi Jafar, daga Abi Jafar kala yake cewa suilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ayyul mu'minina aqyas, shin wani mumuni ne yafi kaifin tunani, kaifin basira? Haka an tambaye manzon Allah, kala sai ya ce akafirahum zikra lil maut, ya ce wanda ya fi su yawan tuna da mutuwa to shine yafi kowa hangen nisa. Haka manzon Allah ya fara, ya ce duk mutumin da a cikin mumunai yafi kullum yana tuna da mutuwa, ya za ta kasance da shi, ya makomansa, ya kwanciyan kabari, in ya bar mu duniyan nan me zai faru bayansa. Don haka wannan tunanin sai yakan sa shi yana gyaran ayyukansa yau da kullum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tunanin in kana neman wani mai kaifin basira mai wayo to shine cikin mumunai. Tambaya na kawo manzon Allah kenan, mai yawan tuna mutuwa Alama ce kan cewa wannan mutum mai basira ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce wa aktharuhum lima ba'dahum istidad, ya ce wanda kuma ya fi su tanadi don wannan mutuwa din. Yayin da yake yawan tunanin mutuwa din, kuma tanadi yake don mutuwa din, yana wa mutuwa din shiri. Kamar yadda Allah subhanahu manzo Allah yake cewa ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wannan ma mutuwa shiri ne. A ce duk inda kake kana tsoron Allah, hankalinka na jikinka, kana fadake, buwayan Allah da girman Allah na zuciyanka. Wannan shine linzamin da zai hana ka aikata ƙetare alfarman Allah subhanahu wataala. Don haka wanda yake tanaji don wannan. Qala, sai marwacin hadisin sai yake wasu ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ana hazi da aya, sai an tambaye manzo Allah kan wannan aya da muka karanta, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. An tambaye shi akan wannan, wa qalu, sahabbai sai suka ce da shi, ya rasulullah, kaifa yashrah sadrahu? Ya rasulullah, mutum ta yaya za buɗe wa mutum kirjinsa? Ta yaya da za a buɗe mutum kirjinsa, inji sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala, sai ya ce eh, nurun yuqzabu fihi, ya ce wata haske ne wanda Allah ke jefawa cikin zuciyan bawa, fa yashrah lahu, sai buɗe kirjinsa, wayan fasaha, sai faɗaɗa ƙirjin, sai zama mai yalwa, ta inda dai inda aka zo da hadisin manzon Allah ko ayan alkurani ko gaskiya, cikin sauƙi ƙirjin za ta fahimta. A buɗe maka kirjinka, sannan yalwata maka kirjinka, duk abin da yake an faɗa maka cikin sauƙi zaka gane, zaka fahimta, kuma ka fahimci gaskiya ne, kuma ka ɗauki wannan gaskiya ɗin. Allah ya ce wannan haka shine wannan buɗe ƙirjin da Allah ke wa bayi. Qalu, sabai su ƙara tambayar manzon Allah, fa hal lizalika min amaratin yuraf biha? Shin wannan buɗe ƙirjin da jefa haske cikin ƙirjin da kuma fara dama mutum kirjinsa, a yalwata mashi ƙirjin, shin tana da wata alama da za a iya gane, a gane wane an buɗe mai ƙirji? Tambayar da sabai su kawo manzon Allah kenan. Wannan hasken da yalwan ƙirjin tana da wata alaman da za a iya gane cewa wane akwai hasken Allah zuciyarsa a kirjinsa, sannan kirjinsa an fara dama mai kirjinsa, akwai wata alama da ke nuni zuwa ga wannan? Qala, manzala ce na'am, akwai alama wanda ke nuna cewa wane lalle an buɗe mai ƙirji, wane an yalwata mashi ƙirji. Wata alama ce? Shine ga mashi manzala ya faɗa, ya ce al'amura ne guda uku zuwa huɗu. Ya ce abu na farko, al'inabat ila darul khulud, shine mai kullun tunanin mutum yana komawa ne zuwa ga lahira. Kullum hankalinka so tari yana tafiya ne zuwa ga tunanin me zai faru ranar tashin alkiyama. Shine al-inabat ila darul khulud, komawa da tunani zuwa ga gidan dawwama, shine lahira. Idan aka je ba ranar zai kare. Alama na farko kenan, ji manzon Allah. Wal tujafi an darul gurur, da kuma ƙoƙarin gujewa gida ta duniya. Idan aka ce gujewa gida ta duniya, baya nufin ƙin jin daɗi, baya nufin ƙin nema na abinci, baya nufin ƙin neman kuɗi. Abin da yake nufi gujewa haramu. Shine gudun ƙin duniya. Ƙin duniya shine gujewa haramu. Ka yi ƙoƙarin duk abin da za ka je ka nema na dukiya ko na arziki ko na abinci, ka yi ƙoƙarin cewa halal ne kake nema. Wannan gudun duniya kenan, shine gudun duniya. Kana tsanda tsanda wurin gudun cin haramu. Shine cewa tujafi an darul guru, shine kaucewa ko barin gidan rudu, shine gidan duniya mai rudu, mai rudi. Allah ke manzal sallallahu ke cewa wal istidad lil mauti qabla liqa'il maut. A wani ruwaya wal istidad lil maut qabla al maut. Shine me kai tanajin mutuwa kafin zuwan mutuwa din, ka muta tanaji. Shine abin da manzal ya fara wancan hadisi maka faɗa, menene ittaqullaha haythu ma kunta, jin tsoron Allah duk inda kake, tunda baka san kila a nan da kake kila nan mutuwa zai zo ya same ka ba. In zai same ka kana cikin jin tsoron Allah, ya kama ta tanaji. To wayannan siffofi guda uku manzo Allah ya ce su ne alaman kan cewa an buɗe wa wani ƙirji sannan ya lauta mishi kirjinsa. Shine al-inabat ila darul khulud wa tujafi an darul ghurur wal istidad lil maut qabla al maut. Wayannan suna babai guda huɗu.
Yi ƙoƙarin yawan tunawa da ranar lahira, da ƙoƙarin gujewa haramun da ƙita alfarman Allah a duniya, sa'an nan da kuma me tanajin mutuwa kafin zuwa mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana da wayannan siffofi guda uku, ko shakka babu kana cikin wayanda aka jefa hasken Allah a kirjinka, sa'an nan yalwata maka kirjinka. Abinda muka fada daidai Allah ya ba mu lada, na kure a ciki wannan azanci na da adam Allah ya fi muna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha.